نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muwatta'i Malikin rahimahullahu ta'ala, za mu tashi darasi na 62, babi na 14 a cikin Kitabul Jana'iz. 61, babu jami'il hisbati fil musibati, shine babi na 14 a cikin Kitabul Jana'iz. Yau muna 10 ga watan 8, 1445 hijiriya, 20 ga watan 2, 2024. Babu jami'il hisbati fil musiba, babi mai magana akan haƙuri idan jarabawa ta zo. Hisba dama yana nufin neman lada. Man kama Ramadana imanan wahtisaban gufira lahu. Man sama Ramadana imanan wahtisaban gufira lahu. Man qama lailatal qadri imanan wahtisaban gufira lahu. Da haka hisba yana nufin haƙuri, neman lada. Fil musibati, idan jarabawa ta zo. Dama Allah ya alkawari sai ya jarabce mu a cikin abubuwa guda biyar. Idan muka yi abu biyu, shi kuma zai mana abu uku, sun zama 10 kenan. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Biyar kenan. Allah ya ce na rantse, na rantse sai na jaraba ku. Wala nabluwannakum, akwai lamul qasmi, akwai nunu taukidi, akwai kuma qasmun muqaddar. Wallahi la nabluwannakum da me? Bi shay'in, ba fa komai ba. Jaraba ta yawa musifa take zama. Sai ce bi shay'in, da wani abu, wani abu kaɗan, min alju'i, amma fa na yunwa. Za a shiga halin yunwa. Wal khawf, kuma za a shiga halin tsoro. Min al khawfi wal ju' wa naqsin min al amwal, za a samu kuma karaya na tattalin arziki da kamfa na kuɗi. Wal anfusi, da mace-mace. Wa thamarat, da kuma fari na rashin 'ya'yan itace. To in wannan jaraba ta samu duka hudun, ko uku da huɗu daga ciki, ko uku daga ciki, ko biyu ko ɗaya, wa bashir sabiri, Allah ya ce to kai bishara ga waɗanda suka yi haƙuri. Su waye? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda in jaraba ta suke cewa mu mallakar Allah ne, kuma muka tattara kayan mu gare shi za mu koma. Mu da ma na Allah ne, haka Allah yana iya jaraba bayinsa. Sai ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ula'ika humul muhtadun. Wannan su suke da salati da rahama daga Allah, kuma su ne shiryayyu.
حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم بن محمد بن أبي بكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليؤزي المسلمين في مصائبهم المصيبة بي. Allahu akbar. Yace ayi wa dukkan musulmi ta'aziyya da alhini saboda jarabawa da Allah ya musu na rabuwa da ni. Wato kenan duk wata jarabawa da za ta same ka na rabuwa da babanka ko babarka ko matarka ko ɗan uwanka ko amininka ko shaƙiƙinka ko wani masoyinka da ka ji zafin rasuwarsa a ranka, to ka tuno da zafin da sahabbai suka ji na rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba taɓa yin irinsa ba, ko ba za a ƙara yin irinsa ba. To a ce kana zaune a gurin nan a sanar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati. Shi yasa jarabawa ta yi girma, wasu sahabbai suka ruɗe, wasu ma suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi wafati ba, ganawa yake da Allah zai dawo. Saboda wani sahabi yana cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina komai sai ya haske, ranar da aka ce ya fati sai muga komai ya yi duhu. Saboda imaninsu da ƙaunarsu. To irin wannan ake so mu ma mu imani da manzon Allah, mu ƙaunaci manzon Allah, mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu koyi da manzon Allah. Duk abin da Annabi ya faɗa mu gaskata, duk labarin da ya faɗa, wanda za a yi da wanda aka yi da wanda zai zo da wanda ake ciki, duk mu yadda. Hukuncin da ya duka mu amince, umarnin da ya bamu mu ɗauka, hanin da ya mana mu hannu, shine zaman lafiyarmu. To ya ce lalle wato a yau musulmi ta'aziyya na almusibatu bi, wato jarabawa da aka yi musu na rabuwa da ni, fi masa'ibin, cikin jarabawarsu. Ma'ana abin yawa musulmi nauyi a ce an samu rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban jarabawa ce da duk wanda ya karɓi wannan jarabawa, shi yasa ya kashi a cikin babul jami'il hisbat fil musiba. Lalle musulmi suna jin wannan abin har yanzu a ransu, suna ƙaunar manzon Allah, suna girmama manzon Allah, suna ganin haibar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suna jin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jaraba ce da babu irinta. وحدثني عن مالك عن ربيعة بن عبد الرحمن عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أصابته مصيبة, wanda jarabawa ta same shi, faƙala kama amara Allah, sai ya faɗi irin abin da Allah ya umarni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, mu dukanmu, lillahi, mulkin Allah ne. Allamu huna lamul mulki. Wasu na cewa daga Allah muke, a'a, mu mallakar Allah ne, lamul mulki ne. Inna mulkun lillahi shine inna mulkun lahi, mu milkullah, mallaka ce ta Allah, shine ma'anan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu masu komawa ne tabbas gare shi, ko ka ko ka so sai ka koma ga Allah. Allahumma ajurni fi musibati, Allah ka ban lada akan wannan jarabawa, wa aqibni khairan minha, kuma ka biye min da wacce tafi alheri. Illa fa'ala Allahu zalika bihi, face sai Allah yayi hakan da shi. Qalat Ummu Salamata, falamma tuwfiya Abu Salama, lokacin da Abu Salama ya rasu, qultu zalika, sai na faɗi haka, summa qultu, sai na ce, wa man khairun min Abi Salama, wa kwa yafi mijina Abu Salama? Fa aqabaha Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya bata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan duk wacce ta aure Annabi ai ta yi sa'a. Yawwa, fatazawwajaha, sai manzon Allah ya aure ta. Abu Salama sun sha nono tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Suwaibatul Aslamiya. Da haka dan uwansa ne na shayarwa, kuma abokin gwagwarmaya. Kuma tun da ya karɓi musulunci da shi da iyalansa ake ɗauki ba daɗi da shi. Da shi aka yi hijira zuwa Habasha ta ɗaya da ta biyu, aka yi hijira zuwa Madina. Ya fara yo hijira, daga baya ita ma Ummu Salama ta yo hijira ta biyo shi. Duk da an tare ta sai da ta shekara guda, ɗan uwanta suka hana ta yin hijira. Sai daga baya ta samu ƙofa, wani bawan Allah ya rako ta har bakin Madina. Ta zo ta haɗu da mijinta, sannan daga baya aka sako mata 'ya'yanta da Salama da Umar da Zainab.
Kuma aka yi ji masa rauni a yaƙin Uhud. Bayan ya dawo gida ya yi jinya, Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya duba shi, daga nan Allah ya masa wafati. Bayan Allah ya masa wafati, an yi jana'izarsa, sai kuma wannan abin ya faɗo mata a rai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da jaraba ta same shi, ya rabu da wani abu da yake so ko yake ƙauna, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li ko wa aqib li khairan minha. Allah ka ban ladan musifan nan kuma ka maye min da abin da ya fi alheri. Face sai Allah ya duba abin da ya fi alheri ya baka. To amma sai ta ce, to ni a cikin sahabbai ya za a samu? Ita bata ɗauki abin da girma ba. Ta ce waye zai fi mijina? Abin da ta faɗa kenan. Ta ce gashi an ce za a musanya ma, amma waye fi mijina? Sai ta bar abin kawai ta faɗa. Bayan ta yi ta kaba, sai ta kama sana'ar yin jima. Tana yin jima. Tana tsakar jiman nan sai ga Hatib bin Abi Balta'ata ya zo ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya aiko ni da saƙon cewa yana so zai aure ki. Ta ji daɗi, ta ji farin ciki, ta yi murna. Ta ce to amma na da matsaloli guda uku. Kaji mai gaskiya. Ta ce ina da shekaru, ina da 'ya'ya, ina da kishi mai tsanani. Wannan ku kowane ɗaya daga ciki zai iya sa a fasa auren mace, balle a ce ta haɗa ukun ita kaɗai. Mutane ba su fiye son mace mai shekaru ba. Ta ce shekarar ta nawa? Shi fa yayi 60 ko 70, amma sai ya dinga tambaya wai shekarar ta nawa. Na'am, ko ba ku faɗa haka? Daga cikin abin da ake so a sani muhimmi a lokacin aure shine shekarun matar. Sai ce shekarar ta nawa? Ko jin saye kansa ɗaya sai ce ka a ta min girma. Yanzu kana 50 sai ga ai 50 sai ce kai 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 kai, ai ta yi shi fa 50 ɗin ya kai fa 50 ɗin, amma aka ce ga ai 40, tsiran su distance ɗin shekara 10, amma sai ka je yana kai ai 40, shi fa yayi 50 amma yana tuhuma ya 40. Saboda tsabar san rai. Ko mutum yayi 70 ka ce masa ga ai 50, suka je yana akara maka laba ɗan ƙasa ƙasa, shi yayi sama kuma yana son ƙasa ƙasa. To saboda haka wannan jarabawa ce, amma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce shekarun naki ni ma ina da su. Kaga an gama da wannan matsalar. Na biyu ta ce ina da 'ya'ya, shi ma nan matsala ce. Mafi yawa mutum aka ce ga bazawara, abin da yake fara tambaya 'ya'yanta nawa. In an ce huɗu ne sai ce kai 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 kai. Shi fa wataƙila yana da 10 a gida, amma yana tsoron ya auri mai 'ya'ya huɗu. Aikin lada marayu ka riƙe guda huɗu, mai marayu da yawa tafi lada kara makalla. In za ka aure ka nemi mai marayu kamar guda 10, a kwasa ka tafi da su, kowane ɗaya za a baka kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai mutum ya ce ‘ya'yanta nawa, da an faɗi da yawa sai ce kai da makalla akwai matsala. To kaji ta ce tana da ‘ya'ya, Annabi ya ce zan riƙe su fiye da babansu. Saura matsala ɗaya, kishi mai tsanani. In ka auri mace mai tsananin kishi, ka gamu da jaraba. Da ka fita sai ta fara tunanin ina za ka, in ka shigo daga ina kake. Ta duba wayarka, ta shinshina jikinka. In ka bari aka feso maka turare a waje, ta dinga bala'i cewa wajen bazawara ka je ta fesa ma. To duk waɗannan abubuwan Annabi ya ce to zan miki addu'a. Sai da shi kishi halitta ne, sai da addu'a. In kana da mace mai tsananin kishi sai ka tashi ka ta ƙiyamun laili. Ba ca za ka yi Allah ya cire kishin ba, a'a ya rage. Shi kamar gishiri ne a abinci, in yayi yawa ba daɗi, in yayi salam ba daɗi. So dole a samu wacce ta iya barbaɗa shi yadda ake yawa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, kuma ya riƙe mata ƴaƴan, kuma ta zama babban malama bayan na Aisha a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita tafi kowa yawan hadisai, sama da kusan 370 ta ruwaito hadisi daga Ummu Salama. Kuma yarta Zainab bintu Abi Salama tana cikin manyan malamai da suka ruwaito abubuwa saboda ta tashi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kaninta Umar bin Abi Salama shi ma kaita, shi ma Salama din, duk sai da suka zo manyan malamai saboda Annabi ya ce zai riƙe su fiye da babansu. Kai ma in ka zo ka ce wata tace tana da yaya, ka ce zan riƙe su fiye da babansu. Shekaru fa ka ce ina da su, kishi fa ka ce zan yi kiyamul laili. Kaga an gama. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد أنه قال هلكت امرأة لي، ya ce matata ta rasu.
Fa'atani Muhammadu bin Ka'ab al-Qurazi yu'azzini biha. Sai ga Muhammad dan Ka'ab al-Qurazi ya zo yana min ta'aziyya na rasuwar matata. Ka san rasuwar mata yana da zafi, saboda abokiyar tafiya ce, abokiyar rayuwa ce, an yi doguwar tafiya. Faƙala innahu kana fi bani Isra'il. To yana so ya kwantar masa da hankali, sai bashi wannan labarin. Ya ce an yi wani mutum a cikin Banu Isra'il, rajulun faqihun alimun abidun mujtahidun. Duk shi kadai. Kaga ashe babban mutum ne. Na farko rajulun ne, kaga ba mace ba ne. Faqihun, babban malamin fiqihu ne. Alimun, masani. Abidun, mai ibada. Mujtahidun, ko mai ƙoƙari, ya kai martabatul ijtihad, ko ijtihadi na ibada ko ijtihadi na ilimi. Wa kana lahum ra'atun, sannan Allah ya sa yana da mata. Wa kana biha mu'jaban, yana tsananin ƙaunarta kuma yana santa. Walaha muhibban, yana ƙaye da ita kuma yana kasa. Akwai matar da zaka ga in ta ma hassantinta kake. Walahu muhibban, walaha muhibban, kuma yana ƙaunarta. Famatat, wannan mata ta gafarta malam, sai Allah ya mata rasuwa. Fa wajada alaiha wajadan shadidan, sai ya ji tsananin baƙin ciki, shine wajadu, baƙin ciki, ya ji baƙin ciki mai tsanani. Wala iya alaiha asafan, mai game da damuwa. Wa asafa ala Yusuf, ya ji damuwa. Hatta khalafil baiti, har ya daina karantarwa, ya yi zamansa a gida. Ya ce a sallami makaranta, a rufe ta, ɗaliban kowa ya watse, malam yana cikin jimami, a ɗan dakatar da karatu, a ɗan ya ba da hutu. Wa khalafi baitin wa ghallaqa ala nafsihi, da ya shiga gidan kuma sai ya kulle, ce kowa ya zo a sallame shi, a ce malam ya ba da hutu, ba zai ga kowa ba. Wa hata jaba minan nas, ya ce kar kowa ya gan shi, baya sai ya ga kowa kuma baya son kowa ya gan shi, shine ma'anan wa hata jaba. Ya ce duk wanda ya zo a ce ba na son in gan shi, in shi yake so ya gani ya tafi ya sani, ko ba na son in gan shi ya tafi. Malam ya shiga damuwa. Falam yakun yadkhulu alaihi ahadun, ba mai shiga gurinsa. Wa in imra'atan sami'at bihi, sai wata mata ta ji labari cewa malamin can fa ya daina karantarwa, saboda ya ji zafin rabuwa da matarsa, har yanzu bai gama jimami da karɓar wannan damuwa ba. Faja'athu faqalat, sai wannan mata ta zo ta ce, inna li ilaika hajatan, gafata malam, wata buƙata ta kawo ni. Astaftihi fiha, zan nemi fatawa a gurinsa. Laisa yujzini fiha illa mushafahatuhu, kuma ban yadda wani ɗalibin sai ya amsa min fatawan nan ba, shi malamin nake so mu yi da baki da baki, ya amsa min ita baki da baki. Fa zahaban nasu, mutane masu jiran malam sun gaji da an watse. Wa lazimat babahu, ita kuma ta zauna a ƙofar gida, ta ce ba inda za ta sai malam ya amsa mata fatawan nan. Wa qalat mali minhu buddin, ku ga malam ba makawa sai ya ji wannan bayanin nawa. Shine buddun din, mala budda kenan ko, ba makawa. Mali minhu buddun, ba makawa sai na ga malam. Fa qala laha qa'il, sai wani ya leƙa ya ce, gafata malam, inna hahu namra'atan aradat an tastaftiyaka. Ga wata mata nan, gafata malam, ta ce ita fatawa take nema a gurinka, kuma kai zaka amsa mata. Wa qalat in aradtu illa mushafahatahu, kuma ta ce in ɗin nan bi ma'ana ma, ai ma aradtu illa mushafahatahu, kuma ta ce ita ba za ta yadda wani ɗalibin ka ya amsa mata fata wannan ba, ta fi son ku yi baki da baki, ta gaya maka tambayar ka ba ta amsa. Ashe matan ita za ta ceto malam. Wa qad zahaba nasu wa hiya la tufariqul baba, kowa ya watse, an gaji da jiran malam bai fito ba, an watse, amma ita tana nan a zaune, ta ce ba inda za ta sai ta ga malam. Faƙala i'izanu laha, ita to tunda ta dage a ba ta dama ta leƙo. Wa dakhala alaihi, sai wannan mata ta shigo. Faqalat inni ji'tuka astaftika fi amrin, Gaba ta malam, wata fatawa ce ta shige min duhu, na zo ina neman fatawa. Ƙala wa ma huwa? Ƙala inni sta'artu min jaratin li halyan, na aro abun kwalliya, shine halyan. Wa man yunasha'u fil hilyati wa fil khisami ghairu mubin. Na aro abun wuya ko sarƙa ko manduwa ko awarwaro. Fa kuntu albasuhu wa u'iruhu, na kasance da na ara ɗin ina kwalliya da shi, ni ma kuma ina ba wani aro. Zamanan, kuma abin ya daɗe a hannuna, zamani kenan, ɗau lokaci. Thumma innahum arsalu ilayya fihi, sai suka aiko min suka ce, to baiwa Allah, mun baki aro, mun baki lokaci, kin yi kwalliya da shi, kin yi kwalliya da shi, har kin ba wasu aro, dawo mana da abunmu. Afa uaddihi ilaihim, in ba su? Faƙala na'am wallahi, ce tabbas wallahi sai kin ba su abinsu. Faƙala, sai ta ce, innahu qad makasa indi zamanan, ta ce gafata malam, abin fa ya daɗe a hannuna, ya fa daɗe ina sawa, ina kwalliya da shi, har ina ba wasu aro. Gafata malam, shikenan ba ya zama nawa ba tunda dai? Ce a'a. Ai faƙala zalika ahaqqu li raddiki iyyahu ilaihim, to ai shi yafi cancanta ma ki mayar, tunda sun miki mutunci, sun baki aro, ya daɗe a hannunki, ai shi yafi kamata ki mayar musu. Hina a arukihi zamanan, lokacin da suka baki aransa tsawon lokaci, to ya fi kamata ki kai musu ki yi godiya. Faƙala ay yarhamukallah, afa ta'asafu ala ma a'araka Allahu summa akhazahu minka wa huwa ahaqqu bihi minka. Tace to malam, ka kama kanka. Tace kai ma da Allah ya baka aran mata, gafata malam, aka zauna aka daɗe ana rayuwa, yanzu dan Allah ya karɓi abansa, gafata malam, kai kuma sai kai fushi. Ka ji mace mai hikima. Yanzu malam, ai kaga hikima ta masa, ya kama kansa. Malam, an bani aran a sarƙa, na yi kwalliya da ita, na yi kwalliya da ita, har ni ma ina ba da aro. Sai masu kayan suka ce in dawo musu da abinsu. To ni kuma saboda na saba da shi, sai nake ga ai duk da nasu ne, bai kamata in ba su ba. Malam ya ce a'a, dole ki ba su abinsu. Ta ce ya fa daɗe a hannuna. Ya ce ai shi ya fi cancanta ma ki mayar, tunda an baki kin sha miya, ai sai ki bayar. Sai ta ce to gafarta malam, kai ma abin da ya faru gare ka kenan. Allah ya baka mata, kun zauna tsawon lokaci har kun saba, dama kuma kayan aro ne, yanzu da Allah ya karɓi abinsa, me laifin? Kaga mace mai hikima ta faɗakar da malami cikin hikima. Fa absara ma kana fihi, sai ya gane lalle ashe yayi kuskure da Allah ya karɓi matarsa ya nuna damuwar ta wuce gona da iri, har ma ya kori ɗalibai daina karantawa. Wa nafa'ahu Allahu bi qawliha, sai Allah ya amfane shi da wannan wa'azi da hikima da mace ta sai masa. Wannan kisa Imam Malik ya rawaito ta a cikin Muwatta, kusan shi kadai ya rawaito ta, tafarrada bi hazihi al-qissa al-Imam Malik. Irin wannan ya faru ga Abu Talha al-Ansari, ba ku manta ba kissarsu da Ummu Sulaimin. Shi ma ya yi tafiya, ɗansa ya rasu. Da yake matan da masu hikima, ba sa gaya mutum musifa ko a waya ko a kaza. Zo ta musifa na faruwa, za ta yi maka waya, yaro ya ƙone, yaro ya kare, mun je asibiti kaza. Ka gani, sai ta ƙarasa ka a can. Amma ka auro mace da ta iya tuƙi, ta iya tuƙin gida, ba wai tuƙin tuwo ba, ta san kimiyyar zaman aure, ta san lokacin da ya kamata a gaya maka buƙata da lokacin da a gaya maka labari mummuna, sai ta ɓoye, ba ta gaya ma ba. To abin da Ummu Sulaimin ta yi kenan, yadda matan nan ta yi hikima. Sai ta ce da aka je aka binne yaron, sai ta ce masu zaman makoki kowa ya tafi, ba ta son ta ga kowa a gidan. Ta tashi, da ta ji mijin zai dawo, ta gyara gidan, ta yi kwalliya jikinta, ta yi gyara gidan, ta sa turare, ta yi masa abinci mai daɗi. Da ya shigo, ya fa babban yaro yana jinya, Amma ganin irin kwalliyar da ta yi da irin yadda ta gyara gidan, bai ma tambayi yaron ba. Aka shiga harka. Sai da gari ya waye, sai ta ce, idan mutane suka baka aro, suka zo suka nemi aronsu, za ka ba su? Ya ce da gudu. Ta ce, to Allah ya baka aron ɗa kuma ya karɓa abinsa. Sai ce, amma yanzu an yi rasuwa a gidan nan, ba ki gaya min ba, har na ci abinci, muka yi ta wasa, muka yi ta dariya, har muka yi mu'amala aure. Sai tashi ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Je gawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, a arastumul lailata, kun yi mu'amala aure a jiya? Yace eh. Ce, to Allah ka sa albarka a wannan daren. Sai ku ta samu ciki, aka haifi ɗa. Ana haihuwar ɗan ta kira Anas ta ce, kaiwa manzo Allah shi, ko nono na ba zai fara sha ba. Aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi, ya karɓi, ce ka zo da wani abu? Ya ce ga dabino. Ya karɓa, ya tattauna da yawun bakinsa mai albarka, ya haɗo, ya goga ma yaron a baki, yaro ya dinga mulmula. Sai annabi ya murmushi ya ce, ‘yan Madina masu son dabino. Ya ce, Allah ya maka albarka, sunanka Abdullahi. Bayan ya girma sai da ya haifi maza mutum tara, duk hafizan Alkur'ani. Daga cikinsu ma har da malamin Imamu Malik. To sai ka samu mace mai hankali, mai basira, mai hikima, mai azanci, wacce aka koya mata kimiyyar da fasaha ta zaman aure. Kaga wannan mata ta ceto mijinta, wannan kuma ta ceto wannan babban malami da aka siffanta shi da rajulun faqihun alimun abidun mujtahidun, amma kasa ɗauke musifar rasuwar matarsa. Duk da waɗannan sifofin na wata musifa an ta zo ba ka iya ɗauke ta ba, sai ka samu taimako. Da haka wannan hadisai guda biyu, ɗaya Imam Muslim ma ya ruwaito shi, shine mai lamba ta 918 a cikin Sahih Muslim. Na farkon kuma abin da ya ruwaito shi, Imam Malik ya ruwaito shi mursal. To sai kuma wannan asar ɗin da muka karanta, wanda shi ma Imam Malik ne ya kaɓaita da shi. Domin wannan babu yake koya mana taƙaice, yana nuna mana haƙuri da juriya na rabuwa da masoya, da rabuwa da 'yan uwa da dangi da abokan arziki wanda aka saba. To kada a kauce shari'a wajen nuna damuwar rabuwa da su. Shi farin ciki da baƙin ciki idan ba a ɗora shi a sikelin shari'a ba, sai wuce gona da iri. Yanzu wasu zaka ga saɓan Allahnsu a lokacin musifa ne. Idan aka yi rasuwa, sai mutum ya yayyaga jikinsa, ya yayyaga rigarsa, ya birgima, ya boda, ya ɗebi ƙasa ya zuba a jikinsa, ya ihu, ya ce mun shiga uku, mun lalace, ya ta jawo bala'i saboda musifa ta same shi, bai iya jure musifa ba. Wani kuma idan abin farin ciki ya samu, sai a yi farin cikin ya wuce gona da iri, a kaɗe-kaɗe, a raye-raye, a shaye-shaye, a batsa, a baɗala da sunan farin ciki. Sai an gama baɗala na, an gama batsan na, an gama kaza, sai kuma a ɗauki amarya ce Allah ya sa albarka. A ina? Tun ƙarfe 3, tun ƙarfe 3 an mata makeup, kaga ba a yi la'asar ba, ba magariba, ba isha. Da amaryar da ƙawayenta da iyayenta duk ana can wajen kaɗe-kaɗe. Abin da ya fi girma a musulunci bayan tauhidi shine sallah. Za a kai amarya ɗaki ba ta yi sallah ba. Wanda in ka bar sallar la'asar har lokacin ta ya fita, baka da wani uzuri a wajen Allah, to ka rusa aikinka. Mun karanta hadisin ba. To an tsokana Allah, an karya dokarsa, an ruguza rukunin musulunci, kuma sai a ɗauke ta waya ce kuma Allah sa albarka. Ta ina albarka za ta shigo? Sallah. Kuma haka ake yi, ba jahili ba malami. Muna sallah, wata ran zaka ji ana kaɗe kaɗe ana ba magariba, ba la'asar, ba magariba, ba isha. Saboda in aka yi alwala, makeup ɗin gogewa take. Na tambayi wata amarya, ta ce eh, mafi yawa in muna al'ada ake mana, ko kuma na ce tun kuna al'ada ba matsala, in dukkan ku al'ada kuke ba matsala. Mai al'ada ta yi sallah? Wata ta ce a'a, muna yin alwala kafin a fara. Na ce to ba ta karyewa alwala? In kun yi alwalan ma kun kyauta, kafin a yi makeup din sai alwala, amma in ta ware fa ko lalle za a riƙe ta da ƙarfin tsiya har sai an gama biki. Ana bikin ana cin wannan kayan, za a yi riƙe alwala? Ana kaɗe kaɗe ana raye raye, za a riƙe alwala? Na ce ku dai kula da sallah. Ba yadda za ku yi ku zo a tare a masallaci a yi addu'a, A ce ku kuma ku je ku yi biki, a wajen bikin nan sai ku ƙi yin sallah, a cakuɗa ko maza da mata, a ɗauki hotuna, a raye-raye, uwa ta yi rawa, na'am, kaka ta yi rawa a gaban siriki, siriki uba yana zaune a rungumi yakka a gabanka a yi mata kiss. Wanda da zance ma wallahi ba ma iya zuwa mu haɗa ido da baban yarinya. Tabarma da ake shimfiɗa maka ta zance, kana can ƙarshe, tana nan ƙarshe, ƙanwata tana tsakiya. Ba ka jiyo me take cewa, ba ta jiyo wani har a gama zancen kanta a ƙasa yake. Duk wanda ya aure shekara 40, 40, 35 ba ya san haka ake zuwa zance a cikin garin nan. Amma yanzu har no gap discussion ake, no gap, sai a zo a haɗa kafaɗa da kafaɗa. Ni na ga wanda ma aka sako shi a hijabin, aka sako shi a hijabin, sai da na daka musu tsawa na yi ham, sannan aka fito da kansa daga cikin hijabin. Ƙarfe 10n dare, ƙarfe 10n dare zan wuce, na ga kafafuwa guda huɗu a ƙasa, kuma kai ɗaya ya shiga ciki. Na daka ham, na suka fitila, sai aka zaro kansa, na fatattake su da tashi ki shiga gida. Kuma ba kowa unguwar, ga cikin duhu, babanta ya shiga ciki, babata ta shiga, yan uwa sun shiga, an ce in ta gama zance ta rufe ƙofa. So da haka kun ga wannan abun akwai gyara sosai. Da haka nuna baƙin ciki ba laifi, kai ya wuce shari'a. Nuna farin ciki ba laifi, kai ya wuce shari'a. Babu ma ja fil ikhtifa, babun da ya zo cikin masu tonan kabari su ɗauke likkafanin. Da an yi wani da bash sana'arsu, sai a zo a wa mutum da yake da akwai arziki, sai a yi likafani, a yi wa mutum wani hawa takwas ko tara ko bakwai, sai an binne shi da daddare, sai wasu zo su tone, sai su yi masa tsirara, su kwashe likafanin, sai su je su ɗinka 'yan shara suna sayawa a kasuwa. Na bash kenan tun da fa. To yanzu gawa ma ake ɗaukewa. Musifa ga ta nan, shine ikhtifa ɗin. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الرجال محمد بن عبد الرحمن عن أمه عمرة بنت عبد الرحمن أنها سمعها تقول: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المختفية والمختفية، يعني نباش القبور. Annabi alaihi ya la'anci masu tone gawa su ɗauki wani abu a jikinta, sawa'un likafaninta ko wani ɓangare na jikinta, maza ne ko mata, Allah ya tsine musu albarka. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي كانت تقول: كسر عزم المسلم ميتا ككسره وهو حي، تعني في الإثم. Karya ƙashin musulmi yana gawa kamar ka karya ƙashinsa ne yana da rai. Kaga nan akwai mas'aloli guda huɗu. Mas'ala ta farko, wasu idan sun zo kabari an riga an haƙa, mutum ya ƙi, sai kaga ana ta lankwasa shi da ƙarfin tsiya sai ya shiga. Kuma ba a yin haka. Dole ku ɗau saitin mutum da awansa, faɗinsa da tsawonsa kafin a yi kabari. In an sa an ga bai shiga ba, a fito da shi a sake aunawa, a sake haƙawa. Amma ba za a ce dan bai shiga ba a ce a karya shi a saka. Wannan bai halatta ba. Na biyu, irin gawakin da ake ɗaukowa daga nesa, waɗanda za a ce kafin a kawo su Najeriya ko a kawo su wata ƙasa, cikin ya kumbura ko ya fara wari, sai a ce a je operation a kwashe kayan cikin, a nemi wata kankara ko waye ko wani abu a zuba a ɗinke, ko dai abin da za a zuba sinadari ko chemical, shashafa masa chemical kai lalace. To wannan shi ma kaga ai cin mutuncin gawa ne. Mas'ala ta uku, matsafa, waɗanda za a ba su cewa ku je ku ciro wani ɓangare na jikin gawa ku zo haɗa muku. Dama shi tsafi a mahaɗin ake tsiyar. Duk magani da aka baka, to ka lura me mahaɗinsa. Wani mahaɗin da mutum ne, Wani da jaki, wani da kura, wani da nonon mace, wani da jinin al'ada. Duk inda ka ji mahaɗi dama na kafirci, to harkar tsafi ne. Wani sai a ce masa je ka yanko kashi kaza. Sannan matsala ta huɗu, likitoci da suke koyan aikin likitanci na operation a kan gawawwaki. Duk gawar da ba a san me ita ba, to ta gwamnati ce. Kamar irin za a yi hatsarin mota, wata ranka ga mutane sun mutu, ko a yaƙi, ko a yi wata annoba, sai mutane su mun mutu. In an ɗiba waɗanda aka kai mutuwa in suka daɗe ba a ga mai su ba, to sai a sa hannu sai a bawa asibitoci. Su kuma ɗalibai da suke zuwa koyan aikin operation da sauran sanin ɓangarorin jiki, to sai a ba da wannan gawar. Wannan gawar ita za a je a ba su su dinga yanyankawa. A yanka kan, in ƙwaƙwalwa ne a sa zarto a yanka, a nuna masa ƙwaƙwalwar. Idan ciki ne a buɗe, idan abin nan ne zuciya ce ko hanta ko huhu ko saifa ko ƙoda, duk gashi nan. In ƙashi ne gashi nan. A yi filla-filla da mutum a sassara shi. To wannan shine a cikin Ahkamul Jana'iz. Sheikh Albani ya ce to me hukuncin yin wannan? Ya ce na farko dai saboda wannan hadisi ba za a yi akan gawar musulmi ba. To kuma in aka samu hatsari ba san gawar musulmi da wannan ba ta musulmi ba. Kuma gwamnati ina ruwanta da wani musulmi da ba musulmi ba, kawai kowa tura ake yi. Wani zai ga ya rasu musulmi ne, wani ma waliyin Allah ne, amma an ba ɗalibai gawarsa suna can suna sassara ta a asibiti. Shi har yanzu ba za a iya gano wata hanya da za a koyi aikin ba sai an yi amfani da, tunda ilimi ya yi nisa yanzu, ai bai kamata a ce har yanzu ana nan ana faffasa gawaki ba. Practice da aka yi akan kadangare ko akan bera, tunda an ce shi ma yana da halitta a wasu ɓangare irin na mutum. Kai ma kayan ka gawan ne? Na kana cewa practice ake akai. To saboda haka akwai wannan shi ma yana ciki. To mas'ala ta biyar kuma sabuwa da ta fito yanzu shine bayar da jikin sassan jiki ko siyarwa. Yanzu kamar kwanan nan na gani ko kafafuwan Pele ne, ko an ce kafafuwansa ne ko kafafuwan Pele an cire su an kai su wani gidan tarihi. Aba, dan uwana ne Pele, ya sai da ƙarfin ya kare. A ce sun kafafuwan ne ko takalman ne? Kafafuwan ko? Shine aka ce wa danginsa su ba da kafafuwan. Shine aka je aka yanke kafafuwan saboda ya yi buga bal da su. Aka yi su gidan tarihi. To yanzu abin da ake a Turai, mutum zai mutu wai sai wasiya, in ya mutu ya babbayar da sassan jikinsa, in akwai mai buƙatar koda, to kuma ba za a bari ya cika mutuwar ba gaba ɗaya ba, sai a ciccire a sassaka a cikin da ba zai lalace ba. Wani ya ba da azzakarinsa, wanda ya zo nasa ya yi ƙone ko ya yi hatsari ya gutsire, sai a jona masa wannan. Wani ya bayar da hantarsa, wani huhunsa, wani saifarsa, wani ya bayar da ƙasusuwansa na wasu ɓangarori da in wani ya hatsari nasa suka kare, ba sai an tsaya ana ta, sai a samo sanfefa kawai a goge a daidaita a saka masa wannan, ba sai an yi ɗinki ko an yi ɗori ko an sa noti an harhaɗa shi ba. To wannan shine matsayin da malamai suke cewa to me matsayin musulunci? Shin ma kayanka ne da haka da iko ka babbayar da kanka? Wata ta ba da gashin ta cewa in ta mutu tana da gashi mai kyau mai tsawo, wata za ta iya samun kansa a ka gashin ta ya ƙone ya lalace, to ita sai ta ba da nata sai a zo a ma waccan dashi. To kun ga wannan matsalar. Sannan matsala ta shida, akwai masu siyarwa. Yanzu haka a ƙasashe da yawa da talauci ya talauci, Allah saka abin ya shigo mana nan. Kwanan nan aka ai an kama wani tsohon Senate President na Najeriya ko a Turai, suka yaudari wata yarinya da nufin za a kai ta karatu, ashe zuwa za a yi shi yana da mara lafiya, sai a je a cire, kaji mugunta, A cire na wacce ya kagar ka gaya mata ma. Sai aka shirya da wani likita, namiji ne ko za a cira a sa shi. Kaji yana son yarsa amma yake sai shi sa alhaki ba zai bar mutum ba. Akara maka duk girman ka, wallahi alhaki ba zai baka ba. Yana ci a tsare. Ina jin wasu shekaru suka kwaso masa, yake su ma turawan suka tashi tsiya, su ma sun iya yin ta. Suka danke, suka ce aka yi ta cewa su ba da, suka ce ai nan ba Najeriya ba ce, nan komai girman mutum ya karma doka sai ya shiga kurkuku. Ka zo ka cire kayan jikin wani ka sa a ɗanka da rashin imani. An shirya da likitan cewa yarinya ba ma za a gaya mata ba, sai dai kawai a ce ba ta da lafiya, an kwantar da ita, sai a ciro abin da za a ciro, sai a samu waccan. Allah ya tona asirinsu. Da yake su san ana ɗan kwatanta gaskiya, musamman a harkar lafiya. Wani ba zai so a ce asibitinsa aka yi ba, aka gano abin zai shafe shi. Yanzu an kama shi, an ɗaure shi, shi da mata. Na gama judge ɗin lokacin da yake hukuncin, an nuna bidiyon judge ɗin ya karanto abin, ya ce wannan kai kana sanata masu yin dokoki, lawmakers kuma law breakers. Shi ne ya yi matsalar. Ce to nan Ingila ɗaure ka za aka ɗurmushe shi, ka zo ka saci kayan jikin wani ka sa yakka. Kun ga wannan siyarwa shi ma malamai sun magana. Yanzu a wasu ƙasashe da talauci ya talauci mutum, musamman koda da za a iya rayuwa da guda ɗaya, in an sai da ɗaya sai kaga ana sanarwa wanda zai sai da kodarsa za a siya. Har mutum sai ya je asibiti ya karɓi fom ya cike saboda lauya. An cire, sai a je a duba, in za ta yi sai a cire, sai a ba mutum kuɗi ya dinga rayuwa. Kamar tafiya ce ba su faya fat, saboda an ce in ɗaya ta gaji ne sai ta ba ɗayar. To kai yanzu in ɗaya ta tsaya shi kenan. To da tsabar ganganci ka cire hantar ka kodar ka ko saifa ka ko wani abu ka ba wani, kai a baka kuɗi ko a sama ta alade. Eh, su ma an kakkamo waɗanda suke sata, sai su maka allura su ce baka da lafiya. An maka allura ka shiga ka fita tuna ka fita cikin, tunda akwai laser operation da ake, sai a ɗauki wani abu a jikinka a yi maka laser, gurin ba ka ga ɗinki ba. An maka sata a asibiti, an sace maka kayan ciki, an sace maka wani ɓangare, an siyar. Su ma an kakkama wasu likitoci da suke wannan. Kun ga duk waɗannan abubuwa ne da duk suka shafi wannan hadisin. Musulunci ba abin da bai bari. To shi ta ce ya'ani fil ithm, ta'ani fil ism, yana nufin a cikin laifi ne, ba wai shi zai ji raɗaɗi ba ne, a'a, amma an yi mugun laifi idan aka je aka kwashi jikin mutum ba tare da an wato nemi izini ba. Kun ga wannan shine musifar da ake fama. To sannan kuma ƙarƙashin waɗannan matsalolin da abin da ya shafi matacce, muku manta ba, a can baya mun yi wata lacca a asibitin Aminu Kano kan ƙarasa mutum idan ya zo wannan gargara, wanda suke ICU suke kiransa ko intensive care unit. Mutum ya je nan, akwai matakin da zai kai, suna kasa mutuwar biyu: akwai mutuwar ƙwaƙwalwa, akwai mutuwar zuciya. To idan ƙwaƙwalwa ta mutu 100%, to dole ita ma zuciya a ƙarshe mutuwa za ta yi. Amma idan zuciya ce ta mutu, ƙwaƙwalwa tana tafiya, to za a iya dawowa. Sun dai mana bayani kala-kala na yadda ake a gane mutum ya mutu mutuwar farko, sannan kuma ana jiran ya yi ta biyu. To akwai wacce in an yi ta dole za a yi ta biyun. To kafin a yi ta biyun, wata ran sai a ɗauki lokaci, musamman idan an sa wa mutum abubuwa na na'urori suna ci gaba da sashi yana numfashi. To sai kaga ana ta asarar kuɗi, a ƙarshe kuma dai mutuwar ce. To a irin wannan lokacin wasu kan yi wasiya cewa in sun kai wannan yanayin sun bayar da izini a ƙarasa su. So da kawai wahala suke sha, dangin suna shan wahala. Wasu kuma sai a nemi waliyansu su sa hannu a ƙarasa su. To me hukuncin wannan ƙarasawar da likitoci suke? Abin da ya kai ma asibiti ke. Ta ai ni yanzu duk abin da ya shafi ɗaukar rai ba abu ne mai sauƙi mutum ya maka fatawa ka ƙarasa mutum ba. Na ce amma zan tuntuɓi Lajanatu Da'ima lil Fatawa wal Irshad, manyan malamai na duniya da watakila an kai musu wannan fatawar. Na bincika na ga cewa sun yi fatawar akan wannan, kuma sun kasu biyu. Akwai malaman da suke ga san ba za a yi ba, Ko shekara nawa ne, a bari a ci gaba da kula da mutum, jarrabawa ce kawai a karɓe ta. Amma a ƙarasa mutum, sun ce sai dai an samu 100% na yaƙini cewa ba zai dawo ba. Kamar a ce likitoci uku daban-daban, kuma duk amintattu, kuma duk sun yarda cewa an kai ƙarshe, ba yadda za a yi dawo. To wannan ai kaga mataccen ne dama. Amma suka ce in dai akwai ihtimali ko da 99.9% ne, amma aka samu ɗigo ɗaya da ke nuna cewa zai iya dawowa, suka ce to kada a kashe shi. Saboda al-yaqinu la yazulu bi shakk. Ko dai yaƙinin ya mutu, ko yaƙinin zai mutu, ko kuma zaton zai mutu, ba a kashe mutum akan wani zaton. Ko da zaton ya kai kaso 99.9, to sai a jira, don zai iya watsakewa ya tashi. Wannan babi ɗaya ne ya rage kuma dogo ne. A sai mu tsaya nan mu cike lokacin da tambayoyi.
Ba da lada.